Ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa.
Matasa maza da mata, barkanmu da sake kasancewa a wannan shiri na ilimi zamantakewa, zango na biyu, kashi na 17, inda za mu kawo muku tattauna da malami masani kuma matashi Nazifu Umar, malami a Jami'ar Northwest da ke nan Kano, inda za mu tattauna da shi akan fannin da ya karanta na geography. Matasa, sai ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar za ta kasance. Shin me wannan fanni na geography ya kunsa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. A yan uwana matasa masu sauraron wannan shiri, bayan gaisuwa a gare ku, a wannan lokaci an mun tambaya akan fannin da na karanta, na yi digiri na farko akai kuma na yi na biyu akai, me ya kunsa, wato fannin geography. Wani ilimi ne wanda yake tsoho, yana cikin ilimin duniya waɗanda suka fi kowanne tsufa, domin yana da tarihi na fiye da shekara 2600. Shi wannan fanni na geography, idan za mu fahimci ma'anarsa, sai mu iya ɗauka tun daga kan kalmar kanta ta geography, me take nufi. Wannan kalma usulinta daga yaren Girkanci take. Akwai geo a yaren Girkanci. An ce geo, abin da ake nufi da shi shine earth, wato dunkulen duniya in ka cire raguwar halittun da suke ciki. Idan kuma ka ɗauki kalma gutsire na biyu da yake cikin kalmar geography, shine graphy, zaka tarar wanda a Girkanci ana cewa graphia. To ita kuma graphia, abin da take nufi da yaren Girkanci shine yin bayani akan abu. Da haka a taƙaice geography ilimin yin bayani akan duniya shine ma'anarsa. Shi wannan ilimi ya ƙunshi fannoni da dama. Na farko akwai ɓangaren sa da muke kira da physical geography, wato ilimin sanin halittar duniya wadda Ubangiji ya yi ta tun asali ba tare da tasiri na bil'adama ko wata halitta da ta zo daga baya ba. Idan muna karanta duwatsu, muna karanta tekuna, muna karanta koguna, muna karanta bishiyu, muna karanta tuddai da kwarurruka da kwazazzabai, muna ilimin dazuzzuka da ilimin halittu da yadda suka barbaza a cikin duniya, to wannan muna kiransa physical geography, wato ilimin sanin halittun da Ubangiji ya yi su tun asali. To akwai kuma ɓangaren sa na biyu wanda muke kira da ilimin human geography, wato ilimin sanin wani abu da bil'adama ya yi bayan ya zo cikin duniya. Wato kaga bil'adama shi ya zo ya kwalta a duniya yadda take a cikin duniya, sanin titunan duniya. Bil'adama shi zo ya gidaje, sanin yadda gine-gine suke a duniya. Bil'adama shi zo ya gonaki, sanin yadda gonaki da tsarin noma yake a faɗin duniya. Bil'adama shine wanda ya taru a wani guri kuma ya ƙi zama a wani guri, ya barbaza a wani guri. Ilimin sanin a ina mutane suke a duniya, ina suka fi yawa, ina suke kaɗan, ina suka tarwatsa, ina suka dunkule, wannan ilimin duk wani yanki ne a cikin ilimin geography da muke kira human geography. Akwai ilimin sanin yadda ake tsara inda bil'adama zai zauna, wato ina ne ya kamata a yi gidaje warawara, ina ne ya kamata a yi gidaje a dunkule, ya kamata a jera gidaje, ya kamata a karkasa su, ya kamata tituna su bi ta tsakanin su, yadda dai ake tsara birane da ƙauyuka. Ilimin geography duk shi yana karanta wannan. Haka zalika ilimin sana'o'i shi ma akwai shi a cikin geography. Mu san inda ya kamata kayan sayarwa kala kaza a yi su, da inda ya kamata a je a sayar da su, da kai kanka in zaka kafa masana'anta a daidai ina ya kamata ka yi ta. Akwai masana'antar da muka fi buƙatar a yi ta kusa da gari, akwai wadda ake buƙatar a yi ta a nesa da gari, akwai wadda ake so a yi ta kusa da gurin sayarwa, akwai wadda za a iya ta nesa da gurin sayarwa, akwai wadda za a yi ta kusa da inda ake samun kayan haɗin ta, akwai wadda za a yi ta nesa da inda ake samu kayan haɗin ta. Duk wannan ilimin muka shi muke kira da ilimin geography. To akwai kuma wani ɓangaren nasa wanda muke kira da suna regional geography, ilimin sanin ƙasashen duniya da yadda suke a tare, wato ka san gaba ɗaya ƙasashen duniya kowace da inda take, da ɓangaren da take, da nahiyar da take, da kuma yadda take ƙawance da 'yan uwanta, da kuma makusantanta waɗanda suke jituwa da makusantanta wanda ba sa jituwa, da dangantakarta da 'yan uwanta. Haka zalika shi kansa yanayi, wani dunkule ne na duniya, wani garuruwa ne ko ƙasashe wanda suke a tare zaka tare yanayin su iri ɗaya, wanne zaka tare yanayin su ba iri ɗaya ba. Sannan kuma a su kansu a ƙasashen duniyan, me yake kawo jituwa tsakanin su, me yake kawo rashin jituwa tsakanin su, duk wanda muna karanta shi a wani ɓangaren da muke kira da regional geography. To akwai wani ɓangaren nasa kuma da muke kira da shi ma general geography, shine ilimin sanin abubuwan da duniya ta kunsa a ɗaiɗaikun su. Ka ɗau yanayi shi shi kaɗai a climatology ka ce za ka karanta, ka san yadda yanayin ɗumi yake a duniya, wato temperature, ka san yadda yanayin danshin iska yake, wato humidity, ka san yadda ilimin hasken rana yake shigowa cikin duniya ya barbazu, da yadda yake da tasiri a kowane yanki na duniya daban-daban, wato ilimin wato abin da muke kira sunshine ko solar radiation. Haka zalika ko ka ɗauki wani ɓangare na kawai ya ruwan sama ya karkasa a duniya, ina ake samun sa da yawa, ina ake samun sa kaɗan, wani ƙasashe ne suka fi yawan hadari, wanne ne suke da ƙarancin hadari. Wato duk dai sanin ilimin wannan shi ma muna kiransa da general geography. Akwai kuma ilimin da muke kira geomorphology ko geomorphology a turanci Ingilishi. Shi geomorphology shi ilimi ne na sanin duwatsu Kwazazzabai, tuddai da kwarurruka na fili da na ƙarƙashin ƙasa, da kuma yadda suke canjawa. Kaga wani gurin da ka san shi da tudu, cikin shekaru da dama sai ga tudun ya zama babu shi. Wani gurin za ka ga duwatsu masu ƙarfi, wata sai ga sun yi laushi. Wata ka ga duwatsu masu laushi, wata sai ga sun dankare, sun yi tauri. Ilimin sanin wannan gudan ƙasa da curi-curi na duwatsu da suke samar da duniya da tuddai da kwarurruka da kwazazzabai, shi ma wannan muna da shi a ɓangaren abin da muke kira da suna general geography. Kai har ma ilimin da muke kira da medical geography shi ma wani ɓangare ne na general geography, wato sanin yadda cututtuka suke a duniya da inda ake samun kowace cuta da yadda take yaɗuwa daga wani ɓangare na duniya zuwa wani, da ma yadda take yaɗuwa daga wani mutum zuwa wani mutum ta barbaza a cikin duniya, da kuma yadda za a tattare ta hana ta yaɗuwa a tsakanin al'umma, da yadda mutane za su kare kansu daga wasu cututtuka din waɗanda ta yiwu ba za a iya magance su ba saboda wani dalilai na muhalli sun fi ƙarfin a magance su, to ya za a samu kariya daga gare su. Duk wannan ɓangare muna karanta shi a cikin medical geography, da irin waɗanda makamantansu su muke kira da suna general geography. Sannan a ilimin nan na geography muna da wato wani ɓangare da muke kira da suna historical geography, wato sanin yadda duniya take shekaru dubbai da yadda take canjawa tsawon lokaci. Ya duniya take farkon halittarta, kamar yadda bincike ke ba mu usulin yadda ta faru, to ya take a wancan lokacin kuma ya ta rinka canja har ta kayo da muke cikinta. Kuma muna da wani ɓangare da muke kira da suna contemporary geography, sanin duniya yadda take a yau. Akwai kogin da shekara 20,000 baya ba a inda yake yanzu yake ba, ya canja guri. Kaga muna karanto yadda yake a baya, muna yin historical geography, amma in muna duba yadda yake a yanzu muna karanta me? Contemporary geography. Akwai dutsen da yadda yake da ya fi tudu usulin samuwarsa. To idan muna karanta yadda tudunsa yake a farko da muna karanta historical geography, in muna duba yadda yake a yanzu kaga muna contemporary geography. Akwai kogunan da da babu su kwata-kwata, sun kafe sun kare, yanzu sun kuma dawowa, kamar yadda kwanan nan wani dan uwa daga jami'ar Sokoto, Sheikh, ya wani bincike ya gano wani tafki yana fitowa daga a jihar Sokoto, yana fitowa daga cikin ƙasa. Za a samu sabon lake wanda yanzu ya fara ginuwa a nan a jihar Sokoto wajen Kalan Baina. To duk akwai irin waɗannan. To idan muna karanta ya gurin yake a da, an taɓa samun lake ne, kaga muna yin historical geography. Idan kuma muna duba yadda wannan kogi yake, wannan tafkin yake samuwa a yanzu, kaga muna duba abin da muke kira da suna kenan a contemporary geography. To waɗannan su ne wasu daga cikin ɓangarori na geography wanda a taƙaice a daidai wannan lokacin zan iya yin bayani a kansa. Duk wani matashi wanda yake sha'awar ya karanta ilimin geography zai iya duba a wannan fili mai faɗi ya ga wanne ya fi ba sha'awa, wanne ya fi burge shi. Ko da yana da wani fannin ma watakila bai samu damar yinsa ba, zai ga ga wani yayi kama da nasa. Idan ya shigo cikin wannan faffaɗan fanni namu na geography zai ga inda zai makale, ya ga duk abin da yake neman biyan bukatarsa na wani fannin kila ya samu abin da ya kama da haka.
Ilimin siyasar rayuwa, ilimin bin doka a rayuwa, shi ya kamata a rayuwa. In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juya ka, kuma za ka kiyaye shawarar bara gurbi su afkaka, kuma daga tafiyarka za ka yi ta akan.
Matasa, kuna jin mu tare da Nazifi Umar, malami shi ma a jami'ar Northwest ta jihar Kano, kuma mai digiri na ɗaya da na biyu da a fannin geography. Kun ji ne bayanin da rabe-rabe na wannan ilimi na geography da fanni-fanni da ake bi domin karanta shi domin amfani da al'umma da ci gabansu a wannan duniya. Shin a wannan rabe-rabe da kai bayanin su na ilimin geography, kai a wanne fanni ne ka fi ƙwarewa kuma ka fi sha'awa a kansa?
Na farko dai, lokacin da na yi digiri na na farko a jami'ar Bayero, na yi project da ake faɗa, wato ɗan ƙaramin bincike da ɗalibin digiri na farko kan yi domin ya koyi yadda zai bincike in ya je gaba. Na yi shi akan ilimin climatology, wato ilimin sanin yanayi, wanda na yi rubuta project ina da sunan Fundamentals and Application of Meteorology on Aviation Activities at Malam Aminu Kano International Airport, wato tushishshika da ginshiƙai da kuma yadda ake amfani da ilimin sanin yanayi a yadda yake a yanzu domin ayyukan tashi da saukar jiragen sama. Amma na takaita shi da iya filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke nan Kano, wanda na rubuta wannan littafin yana nan kuma ina kan aikin ƙoƙarin mai da shi ma insha Allahu ya zama research paper wadda za a buga ta a journal. Sannan lokacin da na je yin masters a India, na tara tsarin su shine akan yi bincike har guda biyu kafin su baka masters a jami'ar da na yi. Wannan masters din ana yin research na farko a ɓangaren human geography, sannan kuma a yi na biyu a physical geography. To wanda na yi a kan human geography a shekara ta farko shine wanda na sa wa suna Regional Disparities in Levels of Development in Africa, wato na duba bambance-bambance na ci gaba A ɓangarori daban-daban da muke da su a Afirka. Wato Afirka muka raba ta gida biyar. Mu ce akwai arewacin Afirka, North Africa, muna da West Africa, yammacin Afirka kenan, muna da Central Africa, tsakiyar Afirka, muna da East Africa, gabashin Afirka, muna da Southern Africa, kudancin Afirka. Yaya ci gaban su yake? Wanne ne daga cikin su yafi ci gaba, kuma me ya fi ragowar, da kuma bayan da yake ya samo asali da wani dalili a wani ɓangaren? To wanda yake kuma bayan, me ya kawo haka? To na duba wannan ma. Sannan wanda na yi kuma akan physical geography shine wanda na yi shi na sa masa suna Environmental Impact Assessment of the Extension of National Highway Number 1, wanda shi kuma shi ma dai a ƙasar India. Shine bincike na na biyu. Banda wannan kuma na yi wasu bincike da dama da dama. Da haka a nan zaka fahimci kenan inda na fi mai da hankali, wato akwai ilimin sanin yanayi, wato climatology and meteorology, sannan kuma akwai ilimin sanin bangarori na duniya, wato regional geography, da kuma ilimin sanin ayyuka manya-manya da gwamnatoci ko kamfanoni ko hukumomi ko wasu ɗaiɗaikun mutane suke yi, kamar ginin hanya, gina kamfani, gina babban makaranta, gina babban asibiti, ko duk wani dai mega project, wani babban aiki da dai wani zai yi, ko gwamnati ko hukuma, in za a yi shi, to wanne yakan canja muhallin da aka ajiye shi a ciki. To tasirinsa wajen canja wannan muhallin shi ma kaga, wato environmental impact assessment, ina da interest akan wannan. To banda wannan ko kuma wasu bincike bincike da na yi, wanda kila na san in na faɗe su za ku fi son ma ku yi tambayoyi kila akan su. Na farko, kun ga paper ta ƙarshe da na gabatar ita ce wadda aka yi a wani international conference da muka kammala kwanan nan a Jami'ar Bayero, wanda Triple IT ta shirya shi, International Institute of Islamic Thought ta shirya conference, international conference da mutane da dama daga duniya sun zo. To na rubuta paper na gabatar a nan gurin, wadda na sa mata suna "The Application of the Knowledge of Geography in Determining the Qibla, a Blueprint for the Department of Geography in Islamic Universities", wato yadda za a amfani da ilimin geography domin gano alƙibla ba tare da wata na'ura ba. Kowane garin mutum in na bashi wannan dabarun na ilimin geography, duk inda yake a duniya ba zai rasa alƙibla kaga mutum yayi sallah ya ce ya kuskure wa alƙibla ba. Na yi wannan. Sannan kuma sati 2 da ya wuce ma akwai wata paper da na rubuta wadda an buga ta ma a journal wadda ake kira International Organization of Scientific Research, wadda ni da head of geography na jami'an Northwest muka buga ta tare, wadda muka sa mata suna "Geosecurity Substance: A Conceptual Approach to Biogeographical Hotspot of Nigeria". A tarihin Najeriya, tun daga lokacin da ta zama ƙasa 1960 kawo yau, an samu faɗace-faɗace da dama, wasu na ƙoƙarin ɓallewa daga cikin ƙasa, wani na ƙoƙarin yi wa ƙasa tawaye, wani kuma na rigingimu haka. To a ina ake samun wannan, kuma me yasa suka samu asali a wannan gurin? Shi ma mun duba shi, har ma an buga ta a journal, yanzu tana nan, kowa yana iya ganin ta a duniya. Sannan kuma akwai wata ma da na rubuta, ita ma an buga ta a journal, wata journal da ake kira da suna International Journal of Science and Research, wadda ita kuma na sa mata suna "Past of Africa: A Legacy to Present and Future". Wannan ni kaɗai na rubuta ta, kuma an buga ta a journal. Wato abinda magabatanmu na Afirka suka yi abun koyi ne gare mu mu na yau da kuma waɗanda suke za su zo nan gaba. Ita ma wannan an buga ta, tana nan a duniya, kowa ya googling zai ganta akan journal, International Journal of Science and Research. To da haka guraren da nake da interest a kai a taƙaice sun fito cikin wannan gurare da na yi bincike, insha Allah.
Matasa, duka-duka a nan za mu karkare shirin saboda ƙuracewar lokaci. Sai ku tara mako na gaba a cikin zango na biyu kashi na 18 domin ci gaba da tattaunawa tare da Nazifi Umar domin ƙara faɗaɗa muku muhimmancin karatun geography. Ilimi dai zamantakewa ne, kuma mabuɗi ne, kuma ilimi garkuwa ne, sannan ɗanɗano ne na rayuwa. Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako a daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu ta YouTube a Ilimi Zamantakewa. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin akwai sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp a 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske mu a WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonnin ku ta mails, sai ku neme mu a email kamar haka: dandalintallafawamatasa@gmail.com ko kuma ilimizamantakewa@gmail.com.
Jama'a, ka yi kwarjini, ilimi shi ya haɓaka duniya. Injina daban-daban na moriya. To da ilimi zaka zama injiniya, da ilimi zaka tuka jirgin sama, da ilimi zaka yi shugabanci. Mu tashi mu daina halin masu bacci, mu tashi mu cire kanmu a kunci, dan da ilimi ne za mu sami 'yanci.